Bismillahirrahmanirrahim. A ruwan sama ƙaddara ta same ni. Babi na 20. Cikin sanyin murya ya fara mayar mata da duk abin da ya faru, kuma ya faɗa mata duk alherin da suke yi masa tun zuwansa. Hankalinta ya ɗan kwanta, nan kuma ta shiga kicin ta haɗa masa abinci. Zaune suke suna cin abincin. Amir sai murna ganin ran mahaifiyarsa ya sake, ko ba komai ya san mahaifinsa dama ba damuwa ce da shi ba. Hira suke sama-sama, banda Naina da bata san me ke damunta ba, sai juya abincin take yi. Ko da Hajiya Ikilima ta lura da hakan sai ta bar wajen. Tana tashi ya janyo ta jikinsa, ya fara bata. Da ƙyar ta iya cin loma uku. Ganin yadda take ci da ƙyar ya sa shi ajiye spoon ɗin, ya kamo lips ɗinta, sai ture sa take yi, sai dai gam ya riƙe ta, sai da ya yi sucking lips ɗinta kusan na minti 5 kafin ya sake ta. Can gefe ta koma tana gyara hijab ɗinta tare da turo baki. Kallonta yake yi yana mata dariya. Ai ko sake turɓunewa ta yi kamar za ta fashe, sai dai kafin ka ce wani abu shi kansa tsintar ta yayi tana yin amai, kamar za ta amayar da kayan cikinta. Da sauri ya ƙaraso ya riƙe ta yana mata sannu. Daidai fitowar Hajiya Ikilima, da sauri ta ƙaraso tana salati. Ta jima tana aman wahala. Amir duk ya rikice, ya kasa zaune ya kasa tsaye, har ta gama amai. Hijab ɗinta ya cire ya wuce da ita toilet, ya ma manta mamansa ke tsaye a gun. Sai da ya wanke mata baki, don Allah ya taimaka hijab ɗin ne kawai ya ɓaci. Ba ta iya komai, jikinta duk ya mutu, har suka fita. Sidi kuka da ta fashe da shi tana riƙe da cikinta tana faɗin, "Wayyo Allah innana, cikina zan mutu." Sai hawaye ɗaya na bin ɗaya. A gigice ya ajiye ta ya hanyar ɗakinsu. Akwatinsu ya buɗe ya ciro mata hijab ya fito. Hajiya Ikilima duk hankalinta ya tashi, banda sannu babu abin da take mata. Yana fitowa ya sa mata yana tambayar mahaifiyarsa key motarsa. Ɗakinta ta shiga ta ɗauko tana faɗin jiya ko aka kai ta sabis. Karɓa ya ɗago ta ya sa mata hijab ɗin suka fice. Tunda suka kama hanya kuka take yi har suka shiga asibitin. Nan take ya shigar da ita family file ɗinsu. Allah ya taimake sa kuma da wuri suka ga dakta. Nan ya yi mata gwaje-gwaje sosai. Sun jima a gun kafin dakta ya shigo yana fara yi masa bayani. Matarka tana ɗauke da cikin wata 1 da sati 2. Kuma cikin bai gama zama sosai ba, kamar ta jijjiga ne da yawa. So a kiyaye, tana buƙatar hutu sosai har cikin ya zauna da kyau. Amir wani murna ya shi kansa bai san yana son ta haka ba sai yau. Godiya ya shiga yi ma dakta har da tambayarsa babu wani abin da za a bata ko za a yi mata cikin ya zauna. Dariya sosai ya ba ma dakta. Nan ya sanar masa da duk abubuwan da za a kiyaye, banda yawan aiki da duk wani abu da za ta jijjiga. Uwa uba dole ya rage sex da ita don cikin ya zauna. Cikin murna da fara'a ya ce, "Dakta, insha Allah, kamar ma an kiyaye. In dai idan aka yi hakan cikin zai zauna." Murmushi dakta ya ce, "Insha Allah idan dai an bi doka." Nan ya yi ma daktan godiya sosai ya juyo yana kallon ta kuma sai hawaye. Hannunta biyu ya riƙo yana kallon ta ya ce, "Naina, ke alheri ce a tare da ni. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Kin zama jinin da ke yawo a jikina. Ba zan iya rayuwa babu ke ba." Cak ya ɗaga ta ya rungume ta yana sauke nannauyar ajiyar zuciya. Ita dai damuwarta su tafi gida ta huta, don ita ta san me take ji a jikinta. Sun jima a haka kafin ya sake ta. Hannunta cikin nasa suka fita zuwa mota. Duk inda suka wuce kallon su ake yi saboda yadda suka yi kyau suka dace. Tun da suka shiga mota bata iya ko magana ba, idonta ma a lumshe yake. Shi ne ya sa hannunsa ya shafa cikin yana faɗin, "Alhamdulillahi, ashe zan ga jinina." Sai time ɗin ta buɗe ido. Karaf akan mai gyaɗa dafaffiya. Ai ko bata san lokacin da ta ce zan ci. Kallonta yayi yana faɗin, "Me za ki ci?" Da hannunta ta nuna masa mai gyaɗa. Murmushi yayi ya nemi guri ya yi parking, ya kira mai gyaɗa. Tire ɗin gabaki ɗaya ya siye, yana ta zolayarta. Tunda gyaɗa bibbiyu ne ta ci ta haifi 'yan biyu. Ai ko cewa ta yi ta fasa cin gyaɗar, ita ina za ta iya da 'yan biyu. Dariya ta basa sosai. Ta zata da gaske ne, sai dai kamar wasa babu yacce bai yi ba ta ƙi cin gyaɗar. Ko da suka isa gida dare ya yi, nan suka tarar Inna ta aiko masa da lafiyayyen tuwon shinkafa miyar ɗanyar kuɓewa. Ai ko cewa ta yi za ta ci, kuma ta ci sosai. Nan yake faɗa ma Hajiya Ikilima ciki ne da ita. Ta yi murna sosai, haka ta dinga nan nan da ita. Sai wajen ƙarfe 8 mahaifinsa ya dawo. Duka suna zaune suna hira duk suka gaishe sa. Guri ya nema ya zauna. Nan Naina ta gaida sa.
Ya amsa ta cikin fara'a yana tambaya baƙuwa suka yi ne? Hajiya Ikilima da murnarta ta mayar masa da komai, sai dai abin mamaki ya ce bai san zancen nan ba. Ya tashi yanzu ya mayar wa mutane da 'yarsu. Ta ya shi yana uba ɗan nasa na fari bai karɓi aurensa da danginsa da danginta ba, kawai sai ya zo masa da labarin aure. Abu fa kamar wasa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Haka Hajiya Ikilima ta ce ya kai ta gidan Inna, cikin tashin hankali. Amir ko da ya fita ganin halin da take ciki ya sa kawai ya wuce hotel da ita. Ɓangaren Adda kam ranar wuni ta yi tana kuka. Abdulmajid sosai ransa ya ɓaci, wai cikinsa ne Adda take ma haka. Ko da dare ya yi tea kawai ta sha. Yana ɗaki tana falo. Kowa a inda yake yi sallah. Haka ko da kayan jikinta yana damunta haka ta kwanta a kan three-seater kamar wata marainiya. Sai dai babu bacci ko kaɗan a idonta. Ta kashe komai ta yi luf kawai. Duk da sanyin da take ji yana ratsa duk wani ilahirin jikinta. Ga ciwon kai tana ji. Jin fitowarsa ya shiga kicin ya dafa indomie lafiyayye ya ji kifi gwangwani a dining table ya ajiye ya koma ya haɗa tea cups biyu. Tana jin sa sai dai ta yi luf abinta. Takawa ya har inda take kwance ya tsaya yana kallon ta. Yacce ta duƙunƙune shi kansa ya san bata ji daɗin kwanciyar ba. Ya jima yana kallon ta kafin ya sa hannu a wuyanta. Jin yayi jikinta ya yi zafi kamar wuta ne ya ɗaga masa hankali sosai. Zama ya jawo ta. Idonta rufe sai hawaye. Sai kuma duk jikinsa ya yi sanyi. Ya san tana cikin damuwa. Hannunsa ya sa ya fara share mata hawayen da ke zuba. Still idonta a rufe. Sai dai hawayen sun ƙi daina zubowa. Ɗago ta yayi ya sa ta a jikinsa. Duk hawayen da ke zuba lashewa yake yi. Sun jima a hakan kafin ya kira sunanta. Ƙin buɗe idon ta yi bare ta kula sa. Sake rungume ta yayi yana rarrashinta. Da ƙyar ta iya buɗe idonta sai kuma ta sake rufewa ta shige jikinsa. Tana rera kukanta. Sun jima a hakan kafin ta tsayar da kukan da idonta suka yi jajawur kamar wuta. Shi kansa bai ji daɗin kallon idon nata ba. Ga zafin numfashin da yake ji a jikinsa. Duk ya rikice. Cikin muryar da ya dishe ba a ji sosai ta ce masa, "Uncle." Jikinsa a sanyaye yake kallon ta. Wasu hawaye ne suka zubo mata kafin ta ce, "Kana so na?" Jin tambayar yayi kamar daga sama. Rasa me zai ce mata yayi. Kallonta kawai ya tsaya yi baki buɗe. Kai ta ɗaga masa alamun tana jiran shi ya ba ta amsa. Cikin mamaki yake kallonta, yacce ta zuba masa ido. Lips ɗinta kawai ya kamo ya fara sucking. Sun jima a hakan kafin ya sake ta ya fara magana. "Adda, duk duniya, bayan iyayena babu wanda nake so kamar ki. Ta ya kike tunanin raina ba zai ɓaci ba, jinina ne fa a cikinki." Hannunsa ya sa ya ɗaga rigarta yana shafa cikin. Lumshe idonsa ya kafin ya ci gaba da magana, amma still hannunsa na kan cikinta. "Maimakon a ce yau ce rana mafi farin ciki a tare da mu, amma Adda sai ki nuna kamar ba ki son cikin, dole raina ya ɓaci, jinina ne fa. Ko da kika ga na yi miki dole ne ba na son ki cikin damuwa, sabida kin zama ɓangarena. A duk sanda ranki ya ɓaci to ni ma nawa yana ɓaci. Ba na nuna miki ne, amma matsayinki a guna Adda ba zai faɗu ba. Ke mace ce da samun irinki ko a mata sai an tona. Adda ina son ki sosai. Don Allah ki yi haƙuri mu rayu ni da ke da abin da za ki haifa cikin so da ƙaunar juna. Na san wahalar da kika sha a baya dole ki ji tsoro, amma insha Allah wannan zai zo miki da sauƙi insha Allah. Ina tare da ke sweetheart. Allah zai sauƙaƙa miki ya kare." Yayin da ya buɗe limsassun idanuwansa yana kallon ta. Ita ma shi take kallo sun jima a haka, kafin ta ajiye kanta saitin wuyansa tana faɗin, "Uncle ban ƙi jininka ba. Uncle ban ƙi abin da yake cikina ba. Tsoro nake ji ka ga wahalar da na sha a haihuwar Jiddatul Khairi, shi nake tunawa. Uncle wallahi akwai wahala." Ta ƙare maganar hawayen da ke idonta suka zubo daidai wuyansa. Ɗago ta yayi ya sa hannunsa ya share mata hawayen yana faɗin, "Addana na san ciki tun daga ranar da mace ta ɗauke shi akwai azaba, kuma dole ki tuna da wahalar da kika sha. Babu wanda zai biya mata iyayenmu sai Allah, shi yasa duk wanda bai san darajar iyayensa ba haƙiƙa ya yi asara. Amma muna roƙon Allah ya ganar da wanda ya ɓata." Murmushinsa mai kyau ya yi kafin ya ce, "Insha Allah Addana ba za ki wahala ba, wancan ma don na farko ne kin ji?" Kamar wata yarinya ta ɗaga masa kai alamun eh. Hannunta ya riƙo zuwa dining table, haka da zolaya ya dinga ba ta abincin, kuma cikin sa'a ta ci babu laifi. Tare suka shiga suka yi wanka, sai jagwalgwala ta yake yi.
Tun tana jin kunya har ta sake. Ranar Uncle bai ɗaga mata ƙafa ba, sosai ya haƙe ta, don inda sabo yanzu ta saba. Wasa-wasa yau kwana 3 babu Amir babu ɗuriyarsa, kuma wayansa duk a kashe. Sosai hankalin iyayensa ya tashi. Tun da suke da Amir bai taɓa kaucewa maganarsu ko ya yi fushi haka ba. Shi kam yana nan a hotel yana fama da laulayi mai tsanani da ya sa Naina a gaba, har ta faɗa kamar ba ita ba, duk ba ya cikin hayyacinsa, ya ma manta shaf da ya kashe wayarsa. Yau ne da ta ɗan samu sauƙi ya tuna ya kunna wayar, nan ya tarar da saƙo tun daga kan mahaifiyarsa, mahaifinsa da ƙannensa fiye da 20. Haka ya dinga dubawa ɗaya bayan ɗaya, yayin da hawaye ke zuba a idonsa. Juyawa ya yi yana kallon Naina da ke baccin wahala a takure, sai duk ya sake jin tausayinta. Gefe ɗaya kuma yana farin cikin yadda ya ga message ɗin mahaifinsa yana faɗa masa ya yi accepting ɗinsu su dawo gida. Sai dare Amir suka shirya zuwa gida. A falo suka tarar da iyayen nasa suna zaune. Da sallama suka ƙarasa, ƙasa suka zube duka suka yi gaisuwa cikin fara'a iyayen nasa suka amsa. Mahaifinsa ne ya yi masa nasiha sosai tare da nasiha, shi ma Amir haƙuri ya ba ma iyayen nasa kafin ya sake yi wa mahaifin nasa bayanin duk yacce abin ya faru. Sosai jikinsa ya yi sanyi, kuma ya sake yaba ma iyayen Naina da har a zamanin nan ba su san mutum ba suka ɗauki 'yarsu suka ba shi, wanda ba su san sa ba, kuma ba su biyo bayansa ba na ganin inda za a kawo musu 'yarsu ba, balle ya shirya, gobe tare za su je yi wa iyayen Naina godiya. Sosai Amir ya ji daɗi tare da yi ma mahaifinsa godiya, don iyayen nasa suka sa musu albarka. Sun jima suna hira kafin suka watse. Suna shiga ɗaki Naina ta saka shi a gaba da rikici, kan cewa sai ta bi su. Da ƙyar ya sha kanta ta haƙura, saboda cikin da ke jikinta kuma ta ji me dakta ya ce musu. Ranar haka suka kwana tana masa rikici, a jikinsa haka ta yi barci da rigimarta. Kallon yacce har a barci ta turo bakinta ya sa shi murmushi ya kama lips ɗin kaɗan ya yi musu kiss, yana faɗin, "Ina son rigimarki." Ya sake gyara ta a jikinsa, yayin da twins ɗinta suka tsokano shi. Tuni ya fara romancing ɗinta. Cikin barci ta ji me yake yi mata. Da darenta ta farka, sai dai kafin ta yi yunƙurin wani abu tuni ya haɗa lips ɗinsu. Haka dole ta haƙura ta biye masa har ya samu natsuwa. Kamar yadda mahaifin Amir ya buƙata haka washegari suka kama hanya. Sosai Naina ta dinga kuka sai da Hajiya Ikilima ta rarrashe ta, da ƙyar ta yi shiru, sai ajiyar zuciya take yi. Daga ƙarshe ma a gun ta ɓingire da baccin takaici. Amir kam tun da suka kama hanya tunanin Naina kawai yake yi. Sosai suka tsaya, suka yi siyayya goma ta arziki ma iyayen Naina, suka ci gaba da tafiya. Adda zaune gefenta Uncle ne, hannunsa na kan cikinta sai faman shafawa yake yi idonsa lumshe. Sunansa ta kira a hankali ya buɗe ido. "Please ka kira min Inna mu yi magana." Zolayarta ya fara yi yana faɗin, "Ina taki wayar, babu kati ne? In dai a nawa za ki yi sai kin biya kuɗi." Ya ƙare maganar yana kashe mata ido ɗaya. Turo baki ta yi tana faɗin, "Please Uncle, tana ɗaki ne kuma na gaji." Zaro ido ya yi yana faɗin, "Yau fa weekend komai tare muka yi, me ya gajiyar da ke?" Rau-rau ta yi da ido kamar za ta yi kuka. Kallon ta ya yi ya ce, "Suna zubowa zan kai ki gado." Turo baki ta yi ta ce, "Ni ba ma yin zan yi ba." Yanda ta yi maganar sosai ta ba shi dariya, har yana tuntsirawa. Nan ya ciro wayar suka fara gaisawa da Inna. Ya ce a ba ma Jiddatul Khairu wayar. Sun jima tana masa yare, kafin Inna ta karɓe wayar suka fara hira da Adda. Sun jima suna hira har ta kusa kashe wayar, nan Inna take sanar mata auren Amir. Ai ko miƙewa ta yi daga jikin Uncle ta yi wani tsalle tana faɗin, "Don Allah Inna gaskiya na yi murna, wallahi idan za a yi biki za mu zo insha Allah." "Ke sakarar ina ce, an ce miki ciki ne da matar ma, amma na ji ita Hajiya Ikilima ta ce kam za ta yi taro, sai dai ba sai kun zo ba, ai idan ta haihu kwa zo." Shiru ta kamar za ta yi kuka kafin ta ce, "Inna na fi so na zo bikin wallahi ina kewarki." Tunda take maganar Uncle kallonta kawai yake yi yana mamaki, har sai da ta gama ta miƙa masa wayar. Da murnar ta take mayar masa magana auren Amir. Ai ko wani haɗa rai yayi yana faɗin, "Allah ya sanya alkhairi." Daga nan ya ci gaba da danna wayarsa. Cikin zumuɗi ta ce, "Uncle ina za mu je bikin Yaya Amir ɗin? Wallahi ina so na je na ga matarsa na damu." Ko kallon ta bai yi ba cikin ɓata fuska ya ce, "Ni dai ba zan je ba kuma haka ke ma babu inda za ki. A kan ki je biki ne za ki yi wannan tsallen? Kin manta da cikina a jikinki har za ki buga wannan tsallen idan ya zube fa?" Ranta sosai ya ɓaci kawai sai hawaye. Kasa magana ma ta yi cikin ranta take faɗin, sai ka ce a kansa aka fara haihuwa. Tun ranar da likita ya sanar da shi tana da ciki shi kenan ba ta da sukuni. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.